Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Wa alaikum salam, awa nake ji ne kamar Binta. Binta ke ce?
Ni ce, ba dole ki ganni ba. Ai in gaya miki wannan zancen da kika yi min. Ai na ɗauka ai. Ashe da ni kaina a kulle yake?
To ai tunda kin ɗauka Binta, sai ki zo mu je ciki mu zauna. Ai ba ma yi wannan zancen a tsaye ba.
A'a, ki banni a tsaye, kin san malam bai san na fito ba. Kin san dai halin malam dai.
Ayyo, dama har yanzu ana tambayar unguwa ne Binta? Kun girma ɗin ma sai kin tambayi unguwa dan zaki shiga makota?
A wane girma kuma a nan ana bin abin da Allah da manzansa suka ce, ka fita baka tambayi mijinka ba? In dai da igiyan auren nan akan ka, ai dole ka tambayi mijinka zaka fita ai. Aure fa ba wasa ba ne ba. Ba babba ba yaro Mero.
Ke da Allah ni to ƙyale ni, wai yanzu tukunna ki faɗa min abin da ya kawo ki. Kin zo kin ce min kin amince da shawarar da na baki, kuma kina min zancen wani tambaya wani fita unguwa, to faɗi menene ke tafa da ke. To ku ci gaba da yanda kuka ga za ku iya, ku ci gaba da tambaya, ai mazajen ku ne, ni dai taho mu je.
Ai bana so fushin Allah ya tabbata a gare ni ai.
To ba komai dai, yanzu dai me ke tafa da ke?
A nan nan ma ya isa mu yi magana, a tsayen nan ma ya isa ma.
To ina jin ki Binta, me ke tafa da ke? Na san dai koma menene alheri ne.
Ai tunda kika ga ina warwasa wannan ai alheri ne.
To ai shikenan, ina jin ki. Sarki ya aminta ne a aure da Amirin ne? Naga kina dariya.
Ina Mero, ba shi ba ne ba ya kawo ni ba, ai wannan maganan da kika yi ne ya kawo ni mu tattauna a kai.
Wato kina son dai a samu dai a yi kenan ya amince din. To da ba kike ce ba nake miki magana kanki a kulle, kin sa kai a cikin duhu, ke ba kya fita ba kya shiga cikin mu matan nan da muka san gari, ballantana mu dora ki ma akan hanya.
Ai tun da kika bani wannan shawaran nan ba na iya bacci, ni wannan maganan taki ne yake dawo min a kunne na. Da na zauna nan nutsi na yi tunani na ce kai maganan fannin da kika gaya min fa wannan shine daidai ai.
Kin yadda yanzu mu je gurin bokaye da malaman kenan mu samu mu shawo kan sarki?
To yanzu Mero ya kike gaya za mu yi da malam? Kin san ku kun yi kaurin suna a wannan garin nan, kuma kin san aka gan mu tare an san ina za mu muka nufa. Yanzu dai ki ban shawara yadda zan yi da malam.
Au to ke dama tuntuni ma baki gama da malam din ba? To ai ni ina ganin wannan abu ne mai sauƙi. Tunda har malam shi ma kina gani yanzu ya fara tsallake tsallake yana jalli joga. Shi ma fa so yake fa ya samu fa ya haɗa fasara kuta fa da sarkin nan. Tunda har kika ga ya amince, ni na tabbata zan ɗora ki akan hanya, kuma malam ko ma tare ya gamu ba yadda za a yi magana, saboda ya san cewa ke ma yanzu buƙatar shi ta ci karo da taki. So yake ku haɗu ku aura wa ɗanku ɗiyar sarki.
To Mero, ni gaskiya malam fa ba zai yadda da bin bokaye ba. Ni ko Mero babu wani hanyar da za mu bi ba sai wajen boka ba, kuma kin san an ce idan mutum ya je wajen boka ba a amsan sallarsa ba.
Ke ni Binta fa daɗi na da ke kenan. Wai in kin san bik shirya ba Binta, me ya kawo ki cikin gidana? Kina so ki ce min ni da nake zuwa ni kafira ce kenan ba a karɓar sallata?
A'a ni ba haka na ce ba.
Iye?
Kawai dai magana nake, kin san ni ban saba ba ai.
Binta. To in dai har kin tabbata da gaske zaki yi abin nan, ni dan ta malam ki bar min malam din ma a hannuna, sai in je a fara sa mana kansa tukunna a cikin kutun, sannan sai a zo a bi ta kan sarkin ko?
Ni yanzu Mero na baki malam ki sa min shi a cikin kuttu, ni kuma in yi ya kenan.
Na'am, to ina jin kaɗan Iroro, ya ake ciki?
Haba, wai wannan mai unguwar Bakwarawan in banza ɗan rainin hankali ne ci. Waye kai a mai unguwa ce yi sarauta. Mutumin nan ya zo ya same ni, wai sarki yake nema.
Ni fetan a garin nan fa na addabi mutane. Na ce to ba matsala, a zo a yi sarautar nan.
Yanzu takameme kai yanzu me kake so kai da wayannan abubuwan da kake nema a wajensa?
A'a, ni fa mutumin nan ya bani rantunan silalla in kai wa sakatiya ta tillaliya. Na ce na fora rantunan silallan nan ban kai musu ba, na ce na kirawo tillaliya ba ta so ba. A aka ce gurin kwatin nan aka yi abin da aka yi. Ba wannan ba. Wai na ce ya to ya bani cikon in kara kai musu. To na ce in kama karar ta ci ka ba ce tas. Wai mutumin nan wai ya kalle ni, wai ya ci wayan ci ce ma ce ya watan ma ce mu baya a menene da menene kaza ta kaza. Ni kuma ka san tafi da na san fitinalle ne kai a garin nan za mu tata to tsaya. Don haka na tuwon tauce ka a matsayin kai mu yaro. Mu ce da daddare ko kuma bayan ya tafi wani gurin.
Kana nufin a makure mai wuya kenan kawai.
A'a, Ai kai saurin kasa mutum.
To ya abin yake? To,
ai mai kisan ta bare moru ba.
Dan yanzu ka ga magana ta da nake a cikin hayyaci na nake, amma yanzu zan sha in yi mankas na fita daga hayyaci na, to shikenan.
Ba maganan mankas ba, mu ɗeba kutun gaba ta tatas in muka ɗebe to kuma mu sa wa gidan wuta.
To tsaya. Kai yanzu da kake wannan magana ka san akwai silalla a cikin gidan nan? Ni fa ba fa na so mu je mu fa mu sha wahala ba.
To Ya ban gani ba in ce ma na gani.
shine.
Ni fa silalla malam tun daga nan har zuwa ƙasa mai tsarki in na cikan cinta na ta ita ce. Mutumin nan ya ci yadda gonakinsa ta sas kwanaki ma rantunan tilalla 10 ya bani in kai wa tillaliya.
Kai yanzu da kake wannan magana ina wa'ancan silallan su?
A to ni kawai ya bani na kai su wani kuri na ajiye.
To shi wancan din da ya baka kuma fa?
A'a to ai wancan tun nake magana.
To yanzu abin da kake so a yi, a je a kwato wayannan kuɗaɗen da kake
Ba a kwato ba. In a kwato ne ni ka ta iya kwatowa.
To ya kake so a yi magana guda ɗaya ka tsaida mu kawai cika aiki shine namu dama.
To kafin a ce ai abin nan za mu sa rana ta tattare ko bayan gari ya yi duhu mu ce ka a cake shi. Ka san ni duk abin da zan sa a yi ba zan sa a yi kisan kai ba. Ban mu tai in ta a yi sace-sacen nan wannan asa kafirin la in kai Allah ce ya fi ma amma ban ta kisan
To amma misali a makure mai baki mana in an gama satuwa sai a buɗe mai baki.
Ai mai abin ta ce wahala. A efa kutun aka efa kutun kaka ba sarautar ba mai unguwar ba hakimi. Kaka ta kanta ce su ya tabbata yan birnin Taliba ma ƙauna yan bakwara wannan wai in ban ta rashin mutunci ma irin na garin nan. Tuba cika to cika yake mu kaka na ba tu cika kace ci yan bakwara wannan kuma in to mara musu baya ai ba dai yi sarautar nan ba. Damun kuma baka san wani abu ba sabida naka yana ta lalla masu yawa na bi kaka ya yacinta kuma bai samu ya zama sarkin nan ba. Wallahi kaka muna eba kutun nan dawowa zan yi ni ma in yi mi'ara koma baya in to in ka wane ne a cikin mutum biyun nan wace ta masarki ce in ce in biyayya ce in yi kwanciyar mata mai taukar rai.
To yanzu dakata duk wannan bayanin da kake jin naji tunda kai ka ce kai baka so a kashe shi mu kuma aikin mu a cika aiki kawai. To shikenan yanzu abin da za a yi za mu yi ƙoƙari za mu baka abin da kawai za ka sa masa a kunu ko a fura tunda ka san shi mutumin na yanda ka san bakin maye ya yake akwai shan fura dama shi wani zubin. To za mu baka ka je ka zuba masa kai kuma tunda ka san inda wa'annan insilalla suke sai ka je ka kwashi abin da za ka kwasa amma fa ka sani da sharaɗi ba fa yanda za a yi fa mu zo mu cika aiki kuma mu a kewaye a hana mu wani abu ka sani kai ba mu za mu komo mu ma kai ma mu ɗauki mataki a kanka. To wannan shine dan yanzu a hayyaci na nake in ba hayyaci na ke wadata ni ka fara ganin kamu ɗaya tana wul wul a gurin nan. To wannan shine.
Ni ba wannan magana ba.
To.
Da kake magana ba ka ci. Ni ba hasali ba babana ba ci ne ba limamin masarautar birnin Dala.
To ai an zama
Amma kuma tun da na ajiye na taho nan kai ka san ba na ci. Mu ajiye wannan maganar. Don haka kawai yanci yanta ra'ayi kai sauri ka ce ka kawo min wannan abun ba mamaki in na su ba mai in aka efo rantunan tilallan nan kamar ranta 50 in tauki silalla guda uku in ba ku ku ce ku rake wani abun ku rake.
An gama.
Ah, ina zaki je aka soya ba na ga kin ketaro ta nan?
Jakadiya Dudu, ke ce a nan?
Ni ce a nan.
Ina ta sauri ne za ni gurin Fulani, saboda an ce tana kirana.
A'a, ke da Allah dakata. Kamar ya zaki ce zaki je wajen Fulani tana ta kiranki? A'a, ki bari in miki iso, ni ban ji wannan labari ba.
To, Jakadiya Dudu, Yau kuma wani sabon al'amari ne ya taso? Na ga ina wucewa ta nan ba sai an min iso ba.
A'a, to ai yanzu dole dai ki jira in miki iso. Ya za a yi ki taho ganga ganga ki ce min za ki je wajen Fulani? A'a, ni ban yadda ba.
To, ikon Allah.
Ke ma in za ni gurin Gimbiya sai na sanar da ke, to don haka ni ma yanzu ki bari in bi kan aiki na. Ya za a ki zo ki wuce gaba gaɗi ki ce min za ki je wajen Fulani? A'a, ni ban yadda ba. Ni ina jin wannan kulle-kulle da kuke yi ke da Jakadiya Bilki a cikin gidan nan kuna ware ni. To don haka ni yanzu ba zan yadda ba. Ni ma yanzu sama zan hau.
Ya na ji ana ambata suna na, yaran can me suka haɗu suke tattaunawa?
A'a, Jakadiya, ya za ki shigo mana haka kuma?
To, ƴan nan. Ni kike wannan kallon, kike wani kiran suna na ga tsalin Jakadiya.
A'a, dole in kira sunan ki Gatsal.
Rabu da ita, ni ma yanzu fafatawa muke akan zan shiga gurin Fulani wai sai ta yi min iso.
Sallallahu alaihi. Haka lamarin gidan nan izama?
Haka ya koma.
Ayya ma fa haka.
To, Fulani ce ta baki wannan izinin?
A,
Jakadiya ce Bilki fa, kalle ni fa ƴan nan.
A'a, ni na san Jakadiya ce Bilki, ya za a ki zo min da wannan abu?
To ni ma Suwai ba ta yi min haka bare.
Kawai wace ce ke Suwai ba? Jakadiya Bilki fa na zo zan je gurin Fulani fa. Kina ane min wani kallo.
Yau kuma Jakadiya haka zaki min?
Haka zan miki mana, tamu daban wannan kuma taku daban. Sannan tare na zo na gan ku.
To yanzu dai dakata. Ni zaki banni na wuce na je na ga Fulani Jakadiya Dudu koko ba zaki banni ba?
To ni yanzu so nake in ji me ya kaki gurin Fulani kafin in miki iso.
Wallahi tallahi Jakadiya Dudu baki isa ki ji abin da ya kawo ni gurin Fulani ba.
Ai ko na isa in ji abin da ya kaki gurin Fulani tunda yanzu ni nake kula da Fulani.
To sabon salo ban san da shi ba.
Wallahi kam haka abin ya juya.
Kinga ba ni guri Jakadiya Dudu kan mu fara rigima da ke akan wannan.
A rigima kuma ai ba abin da ya biyo da rigima ta wannan hanya.
A'a to gashi kuwa kina so ki min katanga da zuwa gurin Fulani?
Da Allah ku bani guri na wuce ku abin nan ku matsa.
Ba inda za ki wuce, ya za ki ce za ki wuce na? A'a, ba za ki shiga ba.
Fulani ce ta baki wannan ikon?
Ita ce ta bani wannan ikon.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Ke ma in naje inda kike, da abin da kika ga dama ki min, ni ma yanzu akan aiki na nake.
Jakadiya Dudu, me haka suwaye a nan nake ta jin hayaniya kamar ana faɗa?
Juyin duniya. Juyin
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Ku ci a rufe kato a bamu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Watala! Tana watala!
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka.
Allah ya taimake ka.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi.
Kace na ce da hayaniya.
Kalman ya ce mu ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matarka ce.
Eh?
Kin ga Jakadiya, na rantse da Allah zan dura miki a shari'a.
Juyin duniya. Juyin
Zo ka ji, zo ki ji, zunzurutun sarauta.
Idan magana ta zo ka ce, Masha Allah.
Sarki ne, jikan sarki ne.
Juyin duniya. Juyin
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam ka ji abin da nake nema.
Surantal, me yasa wai haka yake faruwa ne? Na sa kuku yi mini aiki bisa sirri, amma na ji labari kasha-kasha yana fita. Wannan wane kirin abu ne? Ya mafi kasha-kasha. Ai, matan Sarki Toro ya tara gaba ɗaya matayen da ke wannan gida namu. An taru ana yin ta magana kananu-kananu. Ina so na san menene yake ta kawowa yana zuwa a wannan gari haka. Ya za a na baku aiki, ku ɗauke shi ku je ku kai wa wasu shashashai dolaye har abu ya zo ya lalace haka. Yanzu kun lalata komai, yanzu me kuna so a yi?
Littafi bai zo ba kuma sarki gashi ya kawo wasu ƙananan dokokinsa ya shimfiɗa a kai.
A dai haƙuri.
Hakurinka na banza, wannan wane iri ne haka?
A taimaka ya haƙuri. Akwai abubuwa kala-kala na nan an san sami ba san kasa ba. Dugumu.
Duk wanda ya sake kawo mini wata magana ta haƙuri sai na sire shi.
Eh, Na ji ka.
Dugumu. Na so ka yi shiru ne, ni gurina akwai ƙofofi da yawa wanda za shiga za fice. Gimbiya Faratu ya yi haƙuri amma abin da na ganin shi yana zuwa cikin kaina.
Ba na ce kar ka min haƙuri ba?
To shi kenan magana ya wuce ya tafi. Abin da na nufi shi ne Sarki Toro tana son Juma. Shi ne za mu ɗauke Juma mu je mu foye shi can ƙarƙashin ƙasa.
Wani haukan kake so ka kara yi saboda baka san me kana yi ne ba?
Abin da muna nufi a nan gurin idan mun yi ɗauke shi Juma, shi sarki yana son shi sosai. Wannan dokoki da shi sun fita ya kakkafe su zai cucure su da kanshi.
Da kanshi wannan magana
Domin ya ba da dama cewa a ji a ɗauko littafi. Tunda sarki bai san wane zai ɗau littafi ba. Abu yana cikin ƙarƙashin ƙasa, abin da muna so kenan a gane mu. Ba za a gane ba, wannan shine magana da muna ya ba mu dama mu sake zuwa mu duba ƙarƙashin ƙasa sai mu ɗauke Juma mu kai shi can. In sarki ya ga babu Juma to zai cire dokokin shi ne.
Rantal, ka daina magana na wani dama, haka wancan lokaci muka baka dama-dama da yawa, amma ka yi shashanci. Kada haka ya kuma karuwa.
Ai, Gimbiya Faratu, bara na yi wani magana da kakana yana fada min na 700. Na rantse da gashin bakin shi na gefe. Za mu kara yin abun da ya kamata ne. A ba mu hagu da dama, kawai shi ne abun da muna buƙata. Ko ba haka ba ne Dugumu?
A wannan magana ana yi.
To yanzu tunda kun kawo wannan magana, kuna ganin idan aka ɗauke shi Gimbiya aka ɓoye shi, babu wani matsala da zai iya tasowa?
Babu komai, ba abun da zai tashi.
Mu bai mu san shi ba.
Bai zai zo ba, kwata-kwata.
Ba zai zo ba matsala. Idan ma matsala ya zo, mu sai mu kashe kanmu.
Ba za mu faɗi sunan ya ce mu yi wannan ba.
wanda Wanda ya ce a yaki ba.
Kafin mu zo za mu kashe kanmu, kuma mun kashe za mu dawo fa.
Mutu ai bacci ne. An yi bacci kuma sai a tashi.
Tashi mana, kaka ne.
To yanzu kun ɗauki alkawari hakan ba zai faru ba, babu wata matsala?
An Gimbiya ƙwarai ƙwarai.
An ɗauka sosai.
Sosai haka ba zai faru ba. Aka mu yi aiki naki mu da mata mu da yaya namu su zauna da ke tare da ke, mu kuma mu tafi mu je mu yi bacci tunda mun san wata rana za mu tashi ne.
Ku tafi, an gama.
To shi kenan.
Mun baki lafiya.
Allah shi taimaki Fulani, Allah ya ƙara miki lafiya, girman kujerarki. Su jakadiya ne suka zo da Suwaiba, wai suna so a musu iso wajen ki, ranki ya daɗe.
To me yasa ba za ki bar su su shigo ba? Ai da kin bar su sun shigo, sai ku tsaya ku yi ta hayaniya.
Ba haka
ba mata ta aka yi ba.
Oh, kawai ita ce dai.
Baki ga rashin mutuncin da 'yan nan ta mun tsofai tsofai da ni da furfura ta ba.
Ni kai da nake kusa da Fulani.
Na ga al'ajabi a gidan nan.
Ku yi haƙuri jakadiya.
Fulani baki ga abin da 'yan nan ta mun ba ko duba girman furfuran nan bata gani ba 'yan nan. Ban gaje ne ta fa sai a can aka taitaro ni ranki ya daɗe.
Abin da ta yi mini.
Ke ma rashin kunya zaki min a gaban Fulani ranki ya daɗe kina gani ranki ya daɗe.
A gaba na ga irin abin da nake gaya miki. Halin suke so dai su nuna mana a gurin.
A gaba na kuke hayaniya jakadiya.
Duba muke ranki ya daɗe haka ba zai faru ba.
Ranki ya daɗe. Ki duba al'amarin nan 'yan nan bangajar da ni ta a can na faɗi da ƙyar ta yau na taso ranki ya daɗe ko darajar furfura ba ta gani ba ranki ya daɗe.
Cewa kike an hankaɗe ki ni kuma da tana ni shiga fa.
Da Allah duk ku dakata mun me ke faruwa? Me ya kawo ku? Me ke tafa da ku?
Ni dama Suwaiba na hango da wannan suna abin nan shine na zo in raka ta gurin naki ranki ya daɗe. Kin ji fa ni fa dama abin da ya kawo ni
Dama ranki ya daɗe kin ji ba abu ne ya kace cikin gidan ba gulma ce ne da irin tsubbace tsubbacen nan da ta saba ta biyo ta nan.
To jakadiya na sallame ki.
Za ku haɗu da ke 'yan nan za mu haɗu da ke. Ranki ya daɗe.
To Allah raka taki gona.
Jakadiya Dudu ba mu guri mu gana da Suwaiba.
To ranki ya daɗe.
Sai a tafi ko tunda na fi ki fada.
Ke dai fi wanda kika fi fada, amma ni a wajen Fulani.
Oh dai gashi dai na shigo.
Haba Suwaiba, ki ma me yasa zaki dinga biye wa irin waɗannan abubuwa?
To ranki ya daɗe, ya zan yi? Zan shigo gurinki akan wannan maganar? Kawai Jakadiya Dudu ta tsaida ni, wai sai ta yi mini iso gare ki?
Abin da nake so da ke, zan gaya wa Jakadiya Dudu idan zaki shigo ba sai ta yi miki iso ba, zaki dinga shigowa ki ganni kanki tsaye.
Allah ya ƙara miki lafiya. Na gode, godiya nake. Ranki ya daɗe, dama rubutunki ne aka kawo. A nan zan ajiye ko kuma na riƙe a gurina?
Yana gurinki?
I, gashi nan.
Kawo, kawo, bani.
Gashi ranki ya daɗe.
To Suwaiba, godiya nake. Allah ya sa dai Dudu bata gani ba.
A'a, babu wanda ya gani ranki ya daɗe, ko jakadiya bata gani ba.
To yanzu da kuke wannan rigimar, da a ce sun gani fa?
A'a, yana maƙale a cikin rigata na ƙudindine shi, babu wanda zai gani.
To Suwaiba, ya za a yi da shi?
Sha za ki yi ki shafe jikinki, in Allah yadda zai kawo mana abin da muke nema.
To Allah ya sa Suwaiba, Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin ranki ya daɗe, uwa ga Yarima, insha Allah, Allah ya kawo babban rabo.
To Allah ya sa Suwaiba, na ji daɗin kirarin nan da kika yi min. In na shiga
Ai ranki ya daɗe ma ai akwai wasu abubuwa, ke dai kawai ki amfani da wannan ɗin.
To Suwaiba, godiya nake, in na shiga ciki akwai kyautar da zan miki.
A da wannan babban kyauta haka ranki ya daɗe, godiya nake. Allah ya sa mu ji albishir mai daɗi.
To amin Suwaiba, kyauta ma ai yanzu aka fara ta.
Ina yini gwaggo?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
To gwaggo, dama na ji an ce kina nema na ne, shine na ce bari in zo in ji me ke faruwa.
Harka ce ta arziki ta taso.
Harka ta arziki kuma?
Ƙwarai da gaske, shine dalilin da yasa nake neman ka ruwa a jallo.
To gwaggo, wace irin harka ce ta arziki irin wannan?
To, umarni ne dai daga mahaifinka. Batu ne muke so mu haɗa ka da 'yar gidan sarki.
Iye?
Ƙwarai da gaske, Gimbiya ba?
To.
Muna so za mu haɗa ku a matsayinka na wanda kai ma ka gaji sarautar nan. Kuma bana so in ji ka yi maganan cewa wai Gimbiya tana son ka ko ba ta son ka.
To.
Wannan umarni ne.
To amma kuma gwaggo, ba kya ganin cewa za a iya fuskantar matsala?
Ba ma tunanin wannan matsalan. Domin mun riga mun yanke shawara kuma mu muka san me muke nufi da wannan haɗin.
Amma fa gwaggo kin ce fa wai ko tana so na ko ba ta so na, ko ina son ta ko ba na son ta.
Duk wannan abu ne mai sauƙi. To kai kana son ta ko baka son ta?
Eh to. To.
Me eh to? Kai mun magana in ji ƙwaya ɗaya, kana son ta ne ko kai baka son ta? Na san dai ka san wace ce Gimbiya.
To ai gwaggo, abin ne na gani da girma.
Shin baka gaji sarauta bane ba, ko dan tana matsayinta na 'yar sarki kake faɗan wannan magana?
Na san na gaji sarauta, to amma kuma gwaggo ya kamata a ce an duba lamarin nan fa. Tunda kin ga watakila fa babu soyayya a tsakaninmu.
Kai kawai na tambaya, kai kana son ta ko baka son ta, shine kawai abin da nake son ji.
To, ai kawai dai.
Wata irin magana ce wannan? Tambaya fa nake maka, ka buɗe baki kai mun magana yanda ya kamata, ka tsaya kana min da'in da'in akan magana. Kana son ta ko baka son ta?
Kai, gwaggo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata ko so kake ka baɗa min ƙasa a ido kenan ko?
To shikenan, ina son ta.
To shikenan, Allah ya maka albarka. Amma wani irin so? Kana mata so ne ya shiga zuciyanka ko bai shiga zuciyanka ba, san da kake mata?
To ai gwaggo, gaskiya dai ku ke neman ƙaƙabawa ya shiga cikin zuciya na gwaggo.
Oh.
Wallahi gwaggo, ba wai santa bane bana yi, a'a, kawai dai ina duba irin yadda mahaifinta ya ɗauki babban mataki fa a kanta.
Wannan duk ba naka bane ba, wannan aiki ne na mahaifinka. Zai san duk yanda za a yi, ya san yanda za a jawo ra'ayin mahaifinta akan a haɗa ku aure kai da ita.
Oh ho, haba gwaggo, yanzu fa ki duba ki gani fa. Amir fa babban abokina ne kuma aminina ne, abokin neman shawarata. Ki duba ki gani, a baya fa sai da ya nemi shawarata akan gimbiyan nan fa.
Ina ruwana da wannan abokantakar ta, wata kusan ai tafi wata ko?
Amir fa.
To jayayya kake so kai da mu kenan ko?
To gaskiya ni Amir fa gwaggo, sai nake ganin wannan al'amari zai iya zama fa abun kunya a tsakaninmu.
Wai wata irin magana ce wannan? Ana maka magana ta arziki, muna so mu gaji sarauta, mahaifinka ma so yake ya zama sarki. Sai wani Amiru Amiru, ina ruwana da wani Amiru?
Ni fa gwaggo abin duba shine kunya nake ji fa. Amir fa amini na ne gwaggo.
Ina ruwana da wani Amiru Amiru? Marau marau ma sai in tsine mata albarka.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin
A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,